Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Tun daga time ɗin ya fara tsara yadda zai yi business ɗin shi, yadda kuɗin ba za su mutu ba. Cikin ikon Allah ya gina babban wurin sayar da poultry da kifi, kowane iri ya samu. Ya sami yara masu kulawa da wurin, babban yaran shi da suka daɗe tare. Ya yarda da shi sosai, shi ne ke kula da wurin. Shi kuwa ya kama babban shago a kasuwa ya zuba kayayyakin babies wears, underwears, laces, atamfofi, material, lace, net veils da sauransu. Yana zama da kanshi kafin a hankali ya sami yara tun ba a san shi ba har ya yi suna saboda ciniki. Shagon shi last price kawai ake faɗa. Ka biya ka tafi abinka, ba cuta babu cutarwa. Cikin ƙanƙanin lokaci arziki ya fara yawaita a wurin shi, hakan ko ba wanda ya kai Fasilat farin ciki. Bayan 3 years Aliyu ya zama hamshaƙin mai kuɗi tun da ya fara samu ya sauya wa mama gida. Ya kai ta Saudiyya, sannan ne ya gina musu babban gida suka koma da rayuwa a cikinsa. Little Fasilat har ta yi wayo ta fara zuwa school, school ɗinsu ɗaya da su twins, 'ya'yan Fahad. Yayin da Fasilat ke ɗauke da wani tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Aisha ko ta dawo normal life kamar kowa, a ƙarshe burinta ya cika. Har ta koma aiki a General Hospital tana taimakawa mata. Har yanzu ba ta da ciki kuma ba tare da ta yi planning ba. Soyayyar Fasilat na nan daram a zuciyar Fahad. Wata soyayyar duk jimawarta ba za ta mantu ba. Lokaci zuwa lokaci yakan tuno ta, duk da bai san ina take ba, bare ya ƙara sanya ta a idanunsa. Roshni na nan tana ci gaba da rayuwa cikin makanta da cutar HIV ɗinta. Tana ta fama da shan magani. Amisha ko sai a wannan year ɗin ne wani Alhaji ya fito neman aurenta, mai kuɗi ne sosai. Yana matuƙar son ta. Matansa uku, a ƙagare take ta yi aure ba tare da wani zaɓi ba. Ta amince aka fara shirin bikinsu. Gidan su Jamil suna rayuwa da Abida da yaranta cike da ƙaunar juna. Ba tare da sex ba, sai lokacin Abida ta ƙara gane cewa gaba ɗaya laifinta ne da son zuciya. Time ɗin da ta biye wa shaiɗan tana tarayya da Jamil. Don ga shi yanzu babu sex amma ba ta taɓa tunanin yin wani abu ba ko neman wani. Duk da dai wani lokacin suna kasancewa da Jamil suna biya wa juna buƙata ba tare da sex ɗin ba. Ɓangaren lafiyarsu suna nan suna fama da shan magani daily ba fashi. Yau Alhamis da daddare su Jamil na kwance suna bacci, cikin dare ya fara jin abin da ya fi shekara 6 bai ji ba. Kamar a mafarki ya ji abin ya buɗe. Idanun shi ya natsu ya ji tabbas dai ya fara jin sauyi. Bai yarda ba. Sai da ya kai hannunsa ya taɓa ya ji tabbas haka ɗin ne, ya zumbur yana murna ya tashi zaune. Ya fara tada Abida daga barci, ta tashi zaune da sauri ta ce, "Daddynsu lafiya?" Yana mai cikin matuƙar farin ciki ya ce, "Na samu lafiya Abida, kin ji ko? Na warke." Ta yi murmushi tana jin daɗi, ta jinjina kai ta lumshe ido ta ce, "Don Allah Jamil." Kamar ya san me za ta ce ya rufe bakinta ya ce, "Sugar, jiki magayi." Ya rungume ta yana murna ya fara kissing ɗinta ta ko'ina, ta fara maida mishi don ta yi bala'in missing ɗinsa sosai. Gidan su Fasilat suna tare da mijinta suna faranta ran juna. Little Fasilat na ɗakinta tana baccinta sai gab da asuba. Aliyu ya ƙyale ta saboda yadda ya ga tana son abun sosai ya sa ya biye mata. Bayan sun yi wanka suka koma bacci, da asuba tana yin sallah ta ɓingire wurin tana bacci. Yana dawowa masallaci ya same ta kwance, ya wuce ɗakin Little Fasilat tana ta bacci. Ya zauna gefenta yana murmushi ya fara shafar gashinta, ta buɗe idanunta ta kalle shi. Ya saki murmushi ya ce, "Sweetheart, gari ya waye, kar ki yi latti." Ta yi ƙaramin murmushi ta tashi zaune ta ce, "Abba, yau Friday ko?" Ya ce, "Yau Friday, sweetheart." Ta yi dogon numfashi ta ce, "Za mu je gidan Ummi?" Ya ce, "I, idan kina so." Ta yi murmushi ta sauka a bed ta nufi toilet. Ya bi ta da murmushi ya tashi ya fita, duk faɗin gidansu ba su da mai aiki saboda lalura. Ya shiga kicin ya fara ƙoƙarin soya doya da ƙwai da sauce. Little ta gama sallah ta shiga ɗakin su Fasilat, ta samu tana bacci, ta zauna gabanta. Ta fara kiranta, "Umma, Umma, ki tashi ki min wanka." Fasilat ta buɗe ido, ganin haske ya sa ta miƙewa zaune, ta kalle ta ta ce, "Sorry namesake, bacci ya ɗauke ni, kin yi sallah?" Ta ɗaga kai ta ce, "Ina kwana?" Fasilat ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau. Mu ga bakin yawon ku." Little ta wage bakin, Fasilat ta yi murmushi ta ce, "Excellent. Yanzu mu je na shirya ki."
Ta tashi ta kama ta suka fita kicin, ta samu Aliyu na ta gumurzu da fan. Ta tsaya tana dariya ta ce, "Sannu da aiki, hero." Ya juyo yana murmushi ya ce, "Ina aikin yake? Ai mun saba." Ta yi murmushi ta ce, "Bari na je na yi mata wanka kar ta yi late. Kai sauri ka gama." Ya ce, "To ranki shi daɗe." Ta yi murmushi ta ɗauki Fasilat ta fita. Ta yi mata wanka ta shafa mata mai da ‘yar powder ta sa mata uniform suka fito dining. Aliyu yana serving ɗinsu ga lunch box ɗin Fasilat a gefe. Suka zauna suka yi breakfast sannan ya saka riga ya kama hannun Fasilat suka tafi school. Yana ajiye ta ya buɗe mata mota ta fita, ba tsayawa ya tada motar ya nufi gida don ya shirya ya tafi aiki. Time ɗin Fahad ya kawo ɗiyarsa. Yana ganin Fasilat sai da gabansa ya faɗi ya yi ta kallonta har ta shige school. Ya daɗe yana tunani duk inda ta fito tabbas jinin Fasilat ɗin shi ce. Don yadda yake ji kaɗai ya tabbatar masa, bare ga kamanni sun yi yawa, sannan ya tafi aiki. Aliyu na komawa gida ya samu Fasilat na gyaran gida, ya yi murmushi yana kallon ta. Da tsohon cikinta ya ce, "Maman twins, sannu da ƙoƙari, ki bar aikin nan ki je ki huta." Ta yi murmushi ta nufe shi ta zagaye ƙugun shi ta ce, "Mu je na yi maka wanka na shirya ka ka fita." Ya yi murmushi ya zagaye ta suka nufi toilet. Fahad yana aiki yana tuno Fasilat da yarinyar da ya gani. Ƙarfe 11:40 ko tashinsu ba a yi ba, ya nufi makarantar ya yi parking, ya zuba wa gate ɗin ido. Yana zaune cikin motar har aka tashi yara suka fara fitowa daga school ɗin. Suna ta shiga motoci har yaransa suka zo suka shiga motar. Yana ta kallon gate ya ga fitowar Fasilat. Can zuwa ta fito, ya ƙara zuba mata ido sosai yana jin tafiyar ta kanshi sai ya tuno mashi Fasilat ɗin shi. Ta yi tsaye a bakin gate, ya buɗe ƙofa ya fita ya nufi wurinta, su Fasilat suna ta bacci. Ta farka idonta ya sauka kan agogo, da sauri ta fara tashin Aliyu. Ya buɗe ido yana kallon ta, ta ce, "Ka tashi, 12 ta wuce. Namesake na can na jira." Bai bari ta ƙarasa ba ya tashi ya jawo rigar shi. Ya zura ya ɗauki key ya fita da sauri. Nan kusa ba abin da yake so fiye da ɗiyar shi, sosai yake ƙaunarta. Yana kuma ji da ita. Fahad ya isa gun Fasilat ta kalle shi ta matsa. Ya yi murmushi ya matsa ya tsuguna gabanta yana murmushi ya ce, "Ya sunanki?" Ta yi masa wani kallo kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Fasilat." Ya saki sassanyen murmushi yana jin daɗi yau ga shi ga ɗiyar queen ɗin shi. Ya ce, "Ina daddynki?" Ta ce, "Yana zuwa." Ya sake yin murmushi. Ya ciro wani tsadadden biskit ya miƙa mata, ta girgiza kai ta ƙi amsa. Daidai nan Aliyu ya iso ƙofar school ɗin ya tsaya kallon su. Fahad ya ce, "Ba za ki amsa ba?" Ta ce, "Ba na ci." Ya yi murmushi ya ce, "To ki amsa ki kai wa ƙaninki, ki ce wa mommy in ji uncle." Ta amsa ta ce, "Thank you." Ya kai fuskar shi ya wa cheek ɗinta kiss, da ƙyar ya janye yana tuno time ɗin kissing ɗinsu da Fasilat. Aliyu ya ƙaraso yana mishi wani kallo, Fahad na ganin shi ya miƙe tsaye yana murmushi ya miƙa wa Aliyu hannu. Aliyu ya ba shi suka gaisa, Fahad ya ce, "Yara suna ta tafiya, tana tsaye ita kaɗai shi ne na tsaya muna gaisawa. Ga yara na can a mota suna jira na." Ya nuna masa motar. Aliyu ya kalli motar ya ce, "Na gode sosai," suka sake yin musabaha. Fahad ya juya ya nufi motar shi yana jin kishin ganin Aliyu a ran shi. Aliyu ya ɗauki Fasilat jikin shi yana kallon ta ya ce, "Sweetheart, I'm sorry. Na yi latti." Ta turo baki za ta yi kuka ya dariya ya ce, "Sorry, sorry, ba zan sake ba." Suka shiga mota suka nufi gida. Fahad ya shiga mota ya tada suka ɗau hanya. Yana tuƙi very slow. Amir da Amira na ta kallon kallon. Amir ya ce, "Daddy, wace ce ka ba wa biskit?" Ya kalle shi ran shi ba daɗi, soyayyar Fasilat ta dawo sabuwa fil a ran shi saboda ganin ‘yarta. Ya juya ya ci gaba da driving ba tare da magana ba. Queen Amina ta ce, "Class ɗinmu ɗaya, ita ce monitor, wata rana tana ba mu chocolate." Wannan ya sa Amir suka mai da hankali gun Queen. Ta dinga ba su labari, shi ko Fahad na ta driving yana tunani. Maybe da yanzu ɗiyar shi ce amma mommy ta hana shi. Ya tuno Aliyu ɗas da shi, da ka gan shi ka san yana jin daɗi. Wata zuciyar shi ta ce maybe ma ta manta ka. Ya fidda huci a idanun shi jawur. Su Aliyu na isa gida Fasila ta fito da gudu ta nufi ciki. Fasila ta ce, "Oyoyo, oyoyo namesake." Little ta rungume ta tana murna ta zare jikinta ta ce, "Umma, ki min wanka, gidan Ummi Abba zai kai ni." Fasila ta ce, "Gidan mama dai ko?" Fasila ta maƙe kafaɗa. Fasila ta ce, "Ki bari next Friday mu tafi wurin Umma." Aliyu ya shigo ya zauna kan kujera yana kallon su ya ce, "Ki ƙyale ta mana, inda take so zan kai ta." Ta kalle shi ta maraice fuska ta ce, "Ni ma ina son zuwa gidan mama. Ina son ciyo kwaɗon cabbage ɗin nan ko yi min ba ya yin daɗi. Ya yi dariya ya ce, amma kike cinyewa? To ki bari in na dawo masallaci zan biya in amso miki. Ki yi zamanki, ba ki ga yadda cikin nan ya yi girma ba ne. Fasilat ta turo baki ta ce, in dai haka ne zan je gidan Ummin ni ma. Ya yi murmushi ya ce, to ku shirya da sauri in ajiye ku in wuce masallaci. Ko na tafiya ta. Ki ƙuƙuta a haka ki yi driving ɗin. Ta ja hannun Fasilat suka nufi ɗakinta. Shi kuma ya tashi ya shiga wanka. Suna gama shiri suka fito gabaki ɗaya yana riƙe da Little Fasilat da jakar Fasilat. Har bakin mota ya buɗe mata ta shiga, ya sa Little a jaka. Ya sa Little ya shiga ya tada suka bar gidan. Suna cikin motar Little ta ce, Abba, in ci wannan biskit ɗin da uncle ya bani? Ya ce, ki ci sweetheart. Fasila ta juya ta ce, waye uncle kuma? Aliyu ya ce, na je ɗauko ta na samu wani mutum da ke duƙe gabanta. Ya ga ba a zo ɗaukar ta ba yana ta mata labari, shi ne ya ba ta biskit. Har kiss ya mata tamkar ya san ta. Ya kalli Fasilat a glass ya ce, kin san yaran shi ne? Kin san yaran shi ne na cikin motar? Ta ce, i, na ga Queen Amina da twins, babansu ne. Fasilat na jin haka zuciyarta ta harba. Ta fara tuno Fahad da rayuwar da suka yi. Har zuwa sanda suka yi bankwana, nan take mararta ta fara juyi. Ta dafe ciki tana yamutsa fuska, suna gab da isa gidansu. Aliyu ya kalle ta ya ce, ya dai? Tana matsa lips ta ce, mu tafi asibiti, cikina ke ciwo. Hanjin Aliyu sai da suka juya sosai yake tsoron labour saboda yadda ya ga ta sha wuyar na Fasilat. Da sauri ya juya suka ɗauki hanyar asibiti. Little Fasilat ta matso kamar za ta yi kuka ta fara jero wa Fasilat sannu. Tana yi Aliyu na yi, ita ko ji ba ta yi har suka isa asibiti aka shiga da ita labour room. Ta fara gumurzun nishi da yunƙuri. Zuciyar Aliyu na ta harbawa, ya kama hannun Fasilat suka fara fita ya kai ta gidan Ummi. Sannan ya wuce masallaci. Sosai ya mata addu'a, ana gama sallah ya dawo hankalin shi a tashe. Yana zuwa ɗakin kukan jariri ya fara shaida mai ta haihu. Tashin hankalin ya koma farin ciki, duk da haka wani ɓangaren heart ɗin shi na bugu, yana so ya fara jin lafiyar matar shi. Bayan lokaci likita ta fito a ɗakin ta wuce shi, ya yi saurin shiga ɗakin. Ya samu Fasilat kwance idanunta rintse. Ga bebin a hannun nurse yana ta kuka. Ya je ya amshe shi, yana amsar shi ya yi shiru ya ci gaba da kallon yaron mai kama da shi sosai yana hamdala. Sannan ya nufi wurin Fasilat ya zauna a gefe cikin farin ciki ya ce, sannu heartbeat. Ta buɗe ido ta kalle shi. Ya sakar mata murmushi ya ce, na gode sosai da haifa min kyawawa da kike. Fata na Allah ya baki lafiya. Ta yi ƙaramin murmushi ta maida ido ta lumshe. Ya ajiye yaron a hankalin shi a ɗan tashe ya riƙo ta ya ce, me ke maki ciwo? Ta girgiza kai ta kalli yaron tana ɓoye damuwarta, ta yi murmushi ta ce, kalle shi babba, duk ya ji min ciwo. Aliyu ya ɗora hannu saman kanta yana shafawa ya ce, sannu heartbeat. Insha Allahu very very soon za ki warke. I love you so much. Ta lumshe ido ta ce, I love you too. Ya yi murmushi ya mata kiss a head ya dawo da yaron saitinta. Ta buɗe ido sosai tana kallon shi, kamannin shi komi kamar shi. Ta yi murmushi tana jin ƙaunar yaron sosai. Aliyu ya ce, wane suna kike so a sa mishi? Wannan karon ke za ki zaɓa because naki ne. Ta yi murmushi in cool ta ce, Haidar. Ya fiddo ido yana farin ciki ya ce, da gaske? Ta jinjina kai ta ce, i. Ina son sunan, shi ne sunan da na fi so a yanzu duk faɗin duniyar nan. Ya kamo hannunta ya rungume yana murna yana kissing ɗin shi, ta ƙure shi da kallo tana murmushi. Shigowar su Ummi da ya Omer da matar shi ya sa shi sakin hannun. Ya tashi tsaye ya matsa gefe yana jin kunya. Duk hankalinsu na wurinta suka tafi wurinta suna murna suna mata sannu. Ya Omer ya kai hannu zai ɗauki bebin Little Fasila ta ce, kar ka taɓa min ɗan ɗana. Ta kalli Fasila ta ce, Umma, ke kika ce idan kin haihu za ki bani bebin ko? Fasila ta jinjina kai tana murmushi. Ummi na murmushi ta ce, to mu dai a ba mu aro mu gan shi. Kin ji Fasilat ta ɗaga kai tana farin ciki. Suka fara ɗaukar shi suna kallon shi cikin farin ciki suna ta sa masa albarka, sai ga su mama da ‘yarta ɗaya da ta rage a gabanta suna matuƙar farin ciki. Suka yi ta yi wa Fasilat sannu. Hankalin Fasilat na wurinsu. Ta ɗan kalli Aliyu da ke gefe tun ɗazun idon shi na kanta yana ta kallonta. Ya yi heart da yatsun shi 10 yana murmushi. Ta yi murmushin jin daɗi ta lumshe ido. Ƙaunar mijinta na ƙaruwa, tana yawo a cikin ilahirin zuciyarta. Alhamdulillah.
Nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ragon Miji Return. Kurakuran da muka yi, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Mun gode. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Tausayi. Idan yanzu kuke tare da mu a cikin wannan channel tamu mai albarka, kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.